Gaba dai ɗan Ado, gaba dai ɗan Ado. Jirgi mai ɗiba ne. Gaba dai ɗan Ado. Gwanki mai ban tsoro. Gaba dai ɗan Ado. Zaki mai fasa taro. Gaba dai ɗan Ado.
Ina gwanin wani.
Da can ai ba maguzawa ne da kanan nan ba. Muhammadu Rumfa waye shi? Kutumbi waye shi? Aliyu Tsamiya waye shi? Naguji ɗan Ɗariƙu waye shi? Amma yanzu dan bura uban kun kai kutunkari.
Ba ma godiya nake cewa ba, goda goda. Saboda haka idan abin ya yi min daɗi na karasa in na ce godiya ma ga uwa ta yi kaɗan, sai in ce goda goda.
Kuma har zuwa yau ɗin nan babu ɗan da ake alfahari da shi a yankin tarayyar Najeriya da arewacin Najeriya irin Alhassan Ado Doguwa.
Ya zaɓi wasu mutane guda 18 zuwa 19. Ina ɗaya daga cikin mutanen da i zaɓa wannan kwamiti na mutum 19.
Ina can muna kokawar zaɓe na biyu na dawowa majalisa, gwamna na Abuja ba dare ba rana. Wallahi al'azimu, goggo goggo uwar albarka ita ce take faɗa, wallahi al'azimu bata taɓa fita ƙasar waje da gwamna ta ga hankalinsa ya tashi ya dawo gida a dawo gida ba, sai da maganar zaɓe na aka rushe shi za a sake zaɓe. Wallahi tallahi haka goggo ta.
Domin ka zama babbar kaka, bijimin ɗan Ado. Mai hidima ɗan Ado.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani, shirin da yake kawo muku muhimman ayyukan raya ƙasa da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, yake gudanarwa, musamman ma a yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Kafin mu nisa, muna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salliman tasliman kasira. A cikin wannan shiri namu, idan Allah ya so ya yarda, za ku ji jawabai da bayanai na ƙungiyar Kiristoci da ke yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada gaba ɗaya kwata, waɗanda suka kawo shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan ziyara har gida domin yabawa bisa ayyukan raya ƙasa da kuma ci gaban al'umma da ya kawo a yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Akwai jawabai na siyasa da shugaban masu rinjayen na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan ya taɓa alli a kansu. Waɗannan da ma wasu za ku ji su a cikin shirin na Ina Gwanin Wani na wannan lokacin.
Zo da bata ba. Muna bayan ɗan Ado. Eh, kai fa Alasan Ado kada ƙarfe babbar magana ne. Don wani in garma ne da taimako ya baiwa mutane. Mai ilimin boko ne da addini baya ne ya ne. Ga ayarin mu maza mata al'umma yau a su kwane. Ƙaunar ka muke yi, Alasan Ado.
Kamar yadda kowa ya sani, wannan ƙasa tamu Najeriya ta haɗa kowa da kowa, da mutane maza da mata, manya da yara, masu kuma addinai kala daban-daban. Saboda haka ne a yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada da ke jihar Kano, wadda kuma ɗaya ce daga cikin mazaɓin shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, wanda shi ma kuma ɗan asalin wannan yanki ne na ƙaramar hukumar Tudun Wada, akwai waɗanda suke mabambanta addinai daban-daban da suka haɗa har da Kiristoci. Kiristocin wannan yanki sun yi ƙungiya kwansu da kwarkwatarsu, inda suka tuso shugabansu a gaba, wato Yakubu Yaro, wanda yake shine shugaban wannan ƙungiya, ya jagorance su zuwa gidan shugaban masu rinjayen na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, wato Sardaunan Rano, domin yabawa da yin godiya bisa ɗimbin ayyukan raya ƙasa da yake aiwatarwa a yankunan waɗannan ƙananan hukumomi. Kafin mu je ga jawabin shi shugaban ƙungiyar gaba ɗaya kwata, za mu fara da jawabin Matthew Andrews tare da yin roƙon iri bisa yadda shugaban masu rinjayen yake baza roman demokuraɗiyya kowa ya sa.
Ni ne mai magana Matthew Andrews, wanda ake kira da Mati Dan Baturiya maso zama da kai ya so dan Ado. A na farko ni zan miƙa godiyata ga Allah ga kuma shi mai girma Honorable Alhassan Ado Doguwa. Kamar yadda ya ga waɗannan mutane kaɗan ne muka ɗauko daga cikin lunguna da ƙauyuka namu muka zo domin ya gan mu, mu kuma gan shi, domin yana tallafawa mafarauta ta kowane hanya, ta kowane sashi. To muna da mafarauta a cikin wannan ƙungiya tamu a kowace mazaɓa na ta'alayar yasa da wasu daga burumburin da kuma za ƙarefa. To duk lokacin da tsare-tsare irin nasa na mafarauta ya zo, to yaka tunawa da mutanenmu da suke a cikin wannan tafiya, su ma aka yi komai da su domin yana tallafa musu, mu ma namu su ika tsinta kansu a cikin wannan abin alkhairi da yake yi.
Jawabin Matthew Andrews kenan. Akwai Musa Ticha, wanda shi ya ce bayan godiya to akwai goda-goda. Mutumin da aka zaɓa ya ce zaɓen da aka yi wa shugaban masu rinjaye tamkar a yi shuka ne ta yi yabanya mai kyau, ta fidda 'ya'ya, 'ya'yan nan kuma masu albarka, wanda kowa yake amfana da shi a yankunan ƙananan Hukumomin Tudun Wada da Doguwa da jihar Kano da kuma arewacin Najeriya.
Sunana Musa Tica, ni kuma daga haurin Burimburin nake, a kuma mazaɓar a Burimburin. Muna tare da Dalawa da kuma Babiri da Burimburin kenan, mazaɓu uku. Saboda haka gaskiya ne, ni ba ma godiya nake cewa ba, goda goda. Saboda haka idan abin ya min daɗi na karasa, in na ce godiya ma ga uwa ta yi kaɗan, sai in ce goda goda. Saboda haka a yayin da ake magana akan cewar muna ganin kamar mu ba mu ce wani abu ba, sai nake ganin ya za mu haurin ruwa ce ba mu ce komai ba. Saboda haka gaskiya ne, mun yi godiya, mun yi godiya, godiya ma hata kasa zuwa ga honorable. Gaskiya ne akwai godiya kaɗan daga ciki, musamman man gada Curi. Gaskiya gada Curi ta wuce gada-gada. Gaskiya gada Curi mun yi godiya ƙwarai da gaske a yadda aka yi mana gadan nan, muna cewa mun gode ƙwarai da gaske. A sa'an nan akwai solars da ya bamu ta wuta, gaskiya mun yi godiya ƙwarai da gaske, da sauran abubuwa wanda aka yi a nan hauri da kuma waɗanda aka yi a can. Gaskiya mune wa Allah godiya, godiya ƙwarai da gaske. Na ji daɗi yayin da ina kasuwar Dal, wasu suke bayyana zancen gadan nan ba 'yan nan ba ne, sai suka ce sun ga wani ɗan majalisa da irin wani aiki ya je wata gada a wani lungu, gada ta ba shi mamaki. Hi ai lokacin na kusa da yi, na ji kaina ina ta girma, iya ta girma, iya ta girma. Yana ce namu ne, dan majalisar mu ne. To gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske akan abin da ya faru. A matsayinsa na sifika, ni ina cewa sifika ma da yardar Allah ya je. Saboda haka gaskiyar magana akwai bukatu waɗanda muke da su, waɗanda in Allah ya ba da ikon yi za a iya yin sa, kuma da yake mun game yi ne. Saboda haka akwai magana hanyarmu da aka fara ta Jingin zuwa Dalawa, wacce an fara ta dai har yanzu abin kuma ya tsaya. To yanzu dai muna da ba da shawara, in hali ya yi kuma Allah ya ba da iko, a tuna da wannan ɓangare. Saboda haka muna gaya wa honorable akwai wani ɗan tsakani da aka yi tsakanin Bakin Rafi da kuma zuwa Curi, inda aka yi gadan nan da aka yi kaman za a tsaga. Mun je da kamsila ya yi iya ƙoƙarin kaman za a fitar da hanyar. To mutanen wurin ɗan takin za su iya yi ma da kansu in an ba su dama, amma da yake ba su da authority da za su taɓa, to shine bai ba. Saboda haka muna cewa honorable muna tunawa akan wannan, in hali ya ba da iko, Allah ya ba da iko, a taimaka a yi gwargwadon iyawa.
Musa Tica kenan. Yanzu kuma za mu je ga shugaban wannan ƙungiya ta Kiristoci na yankin karamar hukumar Tudun Wada, wato Yakubu Yaro, wanda ya ce iya tsawon lokaci babu wani abu da za su gaya shugaban masu rinjayen na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan sai godiya, domin kuwa kowa ya sha inuwar gemu bai yi ya makogaro ba.
To Yakubu Yaro, ina mai ƙara nuna farin ciki na da jin daɗi na da Allah ya kawo mu wannan gida mai albarka na mai girma majority leader na tarayyar Najeriya, Sardunan Rano da Dallatun Kan Giwa, da muka kawo masa wannan ziyara. Kuma Allah cikin hikimarsa yau ga mu tare da shi, muna murna da farin ciki don mun zo mu yi masa godiya sakamakon wasu abubuwa da yake gudanarwa na alheri a gare mu da mutanenmu da lungunanmu da mazaɓinmu a kusan kowanne guri na faɗin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Wannan shine kusan makasudin zuwanmu nan, mu sadu da shi, mu taya shi murna a wasu gurare, mu kuma yi godiya. Kuma ka har kullum kamar yadda ɗan adam yake, bayan godiya ba za a rasa bukatu da za mu miƙa zuwa gare shi ba, ya da taimakon Allah mu samu biyan buƙata a gare shi, domin ya saba, ba daga yau ya fara ko zai fara ba. Wannan shine a ƙashin gadon bayan abin da yake tafa tare da mu. Don haka abu na farko muna ƙara masa godiya domin tun daga goron Kirsimet da ya bamu muke ta ƙoƙarin mu zo mu mishi godiya, mu daɗa jaddada zumunci, ba mu samu dama ba sakamakon nauyin da Allah ya bashi mai yawa, wadda mun sani ba dan baya so bane ko kuma lokaci dai ya rasa a takaice saboda yawan ayyukan da ke a gabansa. Don haka muna ƙara jaddada godiyarmu a gare shi domin irin yadda kowace irin shekara baya mantawa, baya gajiyawa, idan wannan lokaci ya yi yakan rungume mu ya yi mana wannan shidima. Muna cewa mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Bayan wannan akwai abubuwa da yi a wani gurin mu ce individual, ma'ana akwai wani dan uwa namu da ya rasa lafiya a wajen a mazaɓar Yaryasa a gidan Madaki, kuma ya miƙa gudunmuwa ta kuɗi naira 100,000 don a tallafa masa. Fatan Allah ya saka da alheri. Muna ƙara ce masa mun gode. A bayan wannan, a kowane mataki muka samu alheri, mu muna so mu nuna godiyarmu, ko da an yi shi a gurum ne, to mu wanda ya shafe mu sai mu zo mu nuna godiyarmu a kansa. Saboda haka akwai ɗaya daga cikinmu wanda sakatare na ne na wannan ƙungiyar, ya samu kansa a cikin babura da irabo, shi ma an bashi wannan ma muna ƙara miƙo godiyarmu gare shi da fatan Allah ya saka da alheri. Bayan wannan, idan muka tafi hayin ruwa, mun tabbatar da ya je ya gina sola a mazaɓa don al'umman wannan gurin su amfana da wannan alkhairi da ya kai gurin. Shi ma muna ƙara cewa mun gode mishi, Allah ya saka mishi da alheri. Akwai abubuwa da ya yi da yawa wadda sun ɗau lokaci, amma komai lokacin muna so mu tuna su, mu ƙara miƙa godiyarmu. Ni mai maganan nan kuma mai suna Yakubu Yaro, ko da lokacin da i bani wancan kujerar, ɗan baba na ta'ala ya yi amfani da shi, ya kafa wani kwamiti na ilimi a ƙaramar hukumar Tudun Wada, ya zaɓi wasu mutane guda 18 zuwa 19. Ina ɗaya daga cikin mutanen da i zaɓa wannan kwamiti na mutum 19, wanda ya miƙo mana wani aiki na makarantar 'yan mata ta ƙaramar hukumar Tudun Wada. Zan iya cewa mun yi 90% a cikin aikin, ko 90% a cikin aikin, ma'ana mun yi kusan kashi 99, ya rage mana kusan kashi 1 mu ƙarasa aikin. Ina da tunasar da mai girma, idan ma akwai sauran aiki muna jira, muna kuma addu'a. Saboda haka wannan abun da i mana ko i mun ya yi wa dukkan mutanen da suke a nan, har ma da waɗanda muke wakilta a gida, kuma sun yi murna. A bayan wannan akwai wasu abubuwa da yake na bukata. Bukatan nan abin da ya shafi mu ko da mutane nawa in aka yi shi mu, ko dai a zo da wa'annan mutanen su yi godiya, ko sun zo, muna so mu zo mu nuna tamu ta daban, da kuma mu bukatan mu ta daban. Don haka akwai godiya. A kwana-kwanan nan ya ba da tallafin kuɗi naira 50,000 da buhun siminti 10 a eriyar Jikan Dutse don gudanar da wani aiki wadda zai taimaki mutanenmu wajen rayuwarsu a wannan area. Shi ma muna ƙara ce masa mun gode, Allah ya saka da alheri. A to ba abin mamaki ba ne zan iya mantawa ko za mu iya mantawa da wasu, ko kuma ko ba mu manta ba saboda gudun lokaci, ba abin mamaki ba ne a ce ba mu bi su ɗaya bayan ɗaya ba. Saboda haka da wanda muka iya muka faɗa yanzu da ma waɗanda ba mu iya mun faɗa yanzu ba, muna ce masa da duk abin da i mana wadda ba mu iya tuna shi ko kuma lokaci bai bari mun faɗe shi yanzu ba, muna ƙara ce masa mun gode, mun gode, Allah ya saka masa da alheri.
Shugaban ƙungiyar Kiristoci kenan na yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada, Yakubu Yaro kenan, wanda ya jagorance su suka zo ga yin jawabai na godiya dangane da ayyukan alkhairi da raya ƙasa da shugaban masu rinjayen yake aiwatarwa a yankunan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya na Kiristoci da ke yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada, wato Joshua Abdu, ya bayyana cewar shi tsawon lokaci ya shiga jam'iyyar da ba APC ba. Hasali ma dai shi Joshua Abdu ya ƙara da cewar akwai wata kalma da Hausawa kan faɗi na cewar barbela ki bi saniya, in kin bi kare me zaki ci. Hasali yanzu ya gane gaskiyar lamari, ya ma yi fitar bardan guza daga jam'iyyar PDP inda ya dawo jam'iyyar APC, bisa yadda ya ga shugaban masu rinjayen yana baza roman dimokuraɗiyya, kowa ya samu ba tare da nuna bambanci ba.
Sunana Joshua Abdu, ni ne PRO2 lokacin a jam'iyyar PDP, kuma kamar da dan uwa ya faɗa, na ce ni zan koma mazaɓan na ta'ala a karɓe ni a hannun shugabanni na mazaɓan na ta'ala, a hannun kansula na, dawo wannan jam'iyya. Ina da iyayen gida wanda suka bani umarni akan dawo jam'iyyar nan, Hajiya Hauwa Musa Amir, Dr. Ali Tijjani Musa. Ranka daɗe, babban farin ciki na zo na ganka kamar inda ka kira sunan kowa, ni ma wata rana na zauka ce na Joshua. To ranka daɗe, gaskiya ina da godiya saboda wannan dalili yasa Michael shine zai iya bada shaida a kaina a akwatin, wanda na san wannan akwatin gaskiya ne ba a iya cuwa a da a gurin akwatin.
Michael?
Eh mana, ina bada nan ko ba a je ba, ko Michael bai fito ba, ko ban fito ba, ranka daɗe, wallahi na da yadda Allah, wallahi na jam'iyyar APC ne wallahi, domin na san Michael yana san jama'ar da nake da su, shi ma na san jama'ar da yake da su.
Kai kace kuna yin abin da Mun gode wa Allah mu da ba ma faɗuwa akwatin.
Gaskiya ne, ranka daɗe, mun gode. To gaskiya ina da godiya ƙwarai.
Joshua Abdu kenan, sabon dan jam'iyyar APC. Yanzu kuma kai tsaye za mu je ga babban mai bada shawara akan al'amuran siyasa na shugaban masu rinjayen, wato Honorable Ahmad Aruwa, kuma tsohon shugaban karamar hukumar Tarauni a jihar Kano. Honorable Ahmad Aruwa ya yi bayani inda yake bayyana cewar shugaban masu rinjayen na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan mutum ne da yake da kishin al'ummarsa kuma yake gudanar da ayyuka domin su. Hasali ma dai ya sadaukar da rayuwarsa domin ci gaban wannan yankuna na ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, musamman idan aka yi la'akari da ɗimbin ayyukan raya ƙasa da yake bazawa a waɗannan yankuna, kama daga makarantu, hanyoyi da gadoji da tallafawa ɗalibai domin ci gaban wannan yankin, kwalbatoci, hasken wutar lantarki, rijiyoyi na burtsatsai domin samar da ruwan sha, ya hasali ma ga asibitoci da makamantansu.
Lokaci ya riga ya yi da za ku tsaya ku taimaki kanku, ku taimaki Alasan Ado Doguwa, domin taimakon kanku da taimakonsa shine nasarorin da za a samu a zaɓe mai zuwa na 2023 da kuma irin ayyukan da yake muku a wannan yankuna naku. Wannan ayyuka da kuke ta faɗa, musamman wanda ciyaman yake ta bayani cewa ya kamata a yi aiki kaza, ya kamata an yi alkawari a ƙarasa kaza, wannan fa ba zai samu ba sai kun tsaya kun jajirce a wannan lokacin. 2023 lokaci ne wanda kusan za a iya cewa ya zo. Dawon majority leader wannan kujera da tsayawanku a yi aiki shine waɗancan ayyukan da kuka lissafa su baki ɗayansu. Domin an yi ittifaki dai a tarayyar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ba a samu ɗan majalisa da yake iya wa yankinsa ayyukan alheri irin Alasan Ado Doguwa ba, ba samu ba. Kuma har izuwa yau ɗin nan babu ɗan da ake alfahari da shi a yankin tarayyar Najeriya da arewacin Najeriya irin Alasan Ado Doguwa. Alasan ɗan yankin ku ne, ɗan garin ku ne. Duk alfaharin da yake ɗauko muku naku ne, farin jinin da yake zuwa da shi naku ne. Mun je fada shugaban ƙasa ko kwana 3 ba a yi ba, mun ga yaban da shugaban ƙasa ya yi masa, mun ga yaban da shugabannin Najeriya nan suke man na majalisa, mun ga yaban da mai girma gwamna yake mar saboda jajircewa akan aiki. To dole ne ku tsaya wannan karan akan naƙi. Naƙi shine ku tsaya ku tabbatar da cewa Alasan 2023 ya da kan kujerarsa. Kada ku yarda da propaganda. Wannan lokacin lokaci ne na propaganda. To babu hawa babu ɗani, ba aro ba ɗani.
Tsohon shugaban karamar hukumar Tarauni kenan, Honorable Ahmad Aruwa, kuma babban mai bada shawara akan al'amuran siyasa ga shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan.
Yayi nisa jagoran su bai farka ba, hanya ba zai gane ba.
Ɗan Ado ba za su iya ba, sai mun gano su a kwance. Masu faɗa da kai rigima ce, ba hujja ba za su haye ba. Kai ne sifikan gobe.
Kun san arziki ga Ne mai halin tsiya ke kyashi.
Ɗan Ado ba za su iya ba.
Girkin kishiya ko wacce na san gobe zai rama shi.
Ɗan Ado ba za su iya ba.
Kowan raina ɗakin gona zai zo in ruwa ya ritsa shi.
Jara gama Alasan Ado.
Ana maganar kasawa ne ɗan jemage da bai taɓa yashi. Mun san ba zai miƙe ba.
Ɗan Ado ba za su iya ba. Sai mun gano wasu a kwance. Masu faɗa da kai rigima ce, ba hujja ba za su haye ba. Kai ne sifikan gobe.
Shi ko bakin ciki fitina ce mai tashin ta an tsine mai.
Ɗan Ado ba za su iya ba.
Na zaɓi waina in ƙyale yar tsalako da ba mai.
Ɗan Ado ba za su iya ba.
Yaro haye dirmi, ƙyale kuka, akwai kwankwamai.
Jara gama Alasan Ado.
Girman kuciya in ba gashi ya ce ku dai shaida mai ba za ta yi tashi ba.
Ɗan Ado ba za su iya ba. Sai mun gano wasu a kwance. Masu faɗa da kai rigima ce, ba hujja ba za su haye ba. Kai ne sifikan.
To madalla Ali Kesi, yanzu kuma za mu je ga mai gayya mai aiki, shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Sardaunan Rano da Latin Kangiwa, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa a majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan. Shugaban masu rinjayen sai da yi wa waɗannan ƙungiyar Kiristoci jawabi na tsawon lokaci tare da yin wa'azi har ma da yin kira a gare su su shigo addinin Musulunci domin dai su samu tagomashi a duniya da kuma ranar lahira. Shugaban masu rinjayen bai tsaya a nan ba, sai da ya taɓa kalamai irin na siyasa tare da yin sukuwa da zamiya dangane da al'amuran da ke wakana na siyasa a daidai wannan lokaci. Shugaban masu rinjaye Sardaunan Rano, Right Honorable Alasan Ado Doguwa, ya kara da cewar ko ba komai akwai buƙatar a ci gaba da sakawa a faifai, a baza, a kasa, kowa ya samu. Wannan shine ribar demokuraɗiyya, ba wai mutum ɗaya ya kundige a tare da shi ba. Leader.
Kuma laifi na wai da aka ce na yi shine kawai na ce jam'iyya ta girma, jam'iyya ta balaga, jam'iyya ta taru ta haɗu. Ko kana so ko baka so, ko mati ɗinnan da yake gabana, ai ba za ka ce banza bane. Gidan mai gada gashi a zaune, ga Michael, ko duk waɗannan za ka kalle su ka ce mutanen ba su isa ba. Jam'iyyar nan da mun fara ta muna ta rigima da mutanen nan, waɗansu ai ta rigima, akwatunan mu dinga ci da ƙyar. Aka wayi gari Sule Shuwaki ya dawo cikin mu, aka wayi gari Dr. Ali ya dawo cikin mu, Hajiya Hauwa ta dawo cikin mu, ga su nan Ali Bullet, duk sun dawo, an haɗe ana jam'iyya ɗaya da su. To sai na kawo sabon tsari, na ce mu yi haƙuri, jam'iyya da ake cewa jam'iyya tarayya ce, mu yi haƙuri duk da mu group ɗinmu ɗaya da ku, amma in an zo kafa gwamnati tun daga kan kansiloli, a yi haƙuri a raba kowa ya samu. In an zo maganar jam'iyya, a yi haƙuri a raba kowa ya samu. In zaɓe ya zo, kowa zai ji ana yi da nasa, zai jajirce ya ba da gudunmawa domin ya san in an cimma nasara shi ma burinsa ya cika. Wannan fa shine kawai abin da na ce a canza. Da aka tashi fidda kansiloli, mai girma Iliya ɗan majalisar jiha ya je ya zauna ya rubuto sunayen mutum 11 san ransa, ya ce ga su waɗannan su yake so su zama kansiloli. Na ce to na gani, me kake so a? Ya ce mu haɗa a kaiwa shugaban jam'iyya. Sai in ce to ka dakata, zan duba sunayen nan kuma in bincika sauran abokan tafiya in ji sun yadda da su. In Allah ya kai mu sai mu haɗu bisa yardar da muka yi gaba ɗayan mu, sai mu je a kai wa shugaban jam'iyya. Daga Iliya ya tashi daga gurin nan daddare daga Porto Golf Hotel, wallahi al'azimu sai ya wuce gurin Abdullahi Abbas shugaban jam'iyya, ya ce masa ga 'yan takarar kansilolin Tudun Wada. Ana bawa shugaban jam'iyya, shugaban jam'iyya yayi wa gwamna magana. Gwamna ya ce to nemi leader ku yi magana, ya san da haka. Ana zuwa aka bani takarda, nace ai ban san da haka ba, tun daga takarda ma a kasanta Nura Ɗanka da ya sa hannu kwamishina, dan majalisar jiha ya sa hannu a kasanta, babu sa hannuna, saboda haka ban san da wannan ba. Kuma ni abin da nake so gwamna kai shine mai wa kowa adalci. Sule Shuwaki a bashi kwatankwacin abin da za a bashi, ko kansila ɗaya ne ya ji ana yi da shi. Mutanen Salisu Kore a yi da su, mutanen Hajiya Hauwa a yi da su, mutanen Dr. Ali a yi da su, su Basiru Burumburin a yi da su. Shine jam'iyya, kowa ya ji ana yi da shi. Gwamna da shugaban jam'iyya suka ce to ga wannan takarda, ka koma ku zauna ku sake tsarin nan. Muka koma muka sake tsari, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a cikin tsarin nan da Audu Iliya ya kawo na farko, kuma Nura Ɗanka da ya sa hannu, babu ko mutum ɗaya da Nura Ɗanka da mai bayar. List ɗin nan na farko, wallahi alazim babu ko ɗaya. Sai da na dawo na baje abin nan a gidan gwamnati a Africa House muka zauna, na ce a sake bin abin nan, aka gyara nan, aka gyara nan, aka gyara nan. Kuma dukkanin ku shaida ne, a cikin 11 nan fa mutum biyar cif, mutum biyar cif, ko kuma in ce huɗu cif, mutum huɗu cif na Audu Iliya ne shi kadai. Ni nawa ɗaya ne kawai na bayar na burin-burin.
Na Baburi Sule Shuwaki ne bayar. Ko ina haka aka bi, aka ce wane bayar, wane bayar, wane bayar. Amma mutum ɗaya kawai don girmamawa da kuma mun yadda shi ne yake jagorancin tafiyar a Tudun Wada, shi kaɗai aka bashi mutum huɗu. Wallahi al'azimu, sai a wannan teburin na gyara ne Nura Ɗanka da ya ce, to tunda na ga kowa ma yana ba da nasa, ni ma sai a bani dama in ba da ta garinmu, tunda ni ɗan tsohon gari ne, kuma ni ma ina da mai buƙata. Wancan tsari na farko da aka kawo na karɓa ne saboda an ce daga ƙasa aka tsaro. To tunda ya zama alfarma ake yi wa kowa, ni ma amun alfarma in kawo na garinmu. Na rantse da girman la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a nan ne nace da Nura Ɗan Kade, na yi maka wannan alfarma ko ba a yi maka ba, kawo wanda kake so daga tsohon gari. Wallahi, wallahi tallahi aka yi. Shine aka zo da kansilolin da hugganmu muke da su. Tsari da aka zo da shi na advisors, supervisors, haka aka raba su. Aka zo jam'iyya ma na ce a raba haka. Of course za ku ji ana cewa na nemi a bani shugaban jam'iyya ba a bani ba. Na yadda gaskiya ne, na nemi a bani shugaban jam'iyya ba a bani ba. Aka ce a su su kawo shugaban jam'iyya. Amma dai wancan tsarin na araba wani da kai wani da kafa, ai shi aka yi a jam'iyyar nan. Yanzu in ka lissafa ta, muna da akalla kashi 50 na shugabanci a matakin mazaɓu, muna da akalla kashi 50 na mataki na shugabanni a matakin local government, har da principal officers. Kaga tsari ne wadda wani mutum ɗaya ba zai zo ya karfa karfa ya ce sai abin da yake so za a yi a Tudun Wada ba. Ni ban isa ni kaɗai ba, haka Iliya ma shi kaɗai bai isa ya zo ya ce shi kaɗai ba, domin a ciki akwai wanda zai bawa umarni su ce ba kai za mu ɗauki umarnin ka ba. Kamar yadda ni ma ina ba wasu za su ce a muna jiran umarnin shugabanninmu. Na yi imani ko addinin Kirista da kuke alfahari da shi, tarayya, a haɗa, a haɗa kai, a haɗa kai shine nasara. Mu a tarihin addini, lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, malamai suna gaya mana ko yaƙi Annabi ya fita, akwai yaƙe-yaƙe da Annabi ya fita bai nasara a kansu ba. To an samu cikakke da sahihan labari cewar inda duk Annabi ya fita yaƙi aka dawo ba a yi nasara ba, wallahi al'azimu rashin haɗin kai ne yake kawo. Ko wani ya ba da umarni gabar, wani ya ba da umarni yamma. To shi yasa ake so duk inda mutanen kirki suka haɗu a ce wane ne shugaba. Waɗannan su ne laifuka na. Amma dai alhamdulillahi, gwamnati yawa ƙaramar hukumar Tudun Wada kowa na da ruwa a cikinta. Jam'iyya ƙaramar hukumar Tudun Wada kowa na da ruwa a cikinta. Idan zaɓe ya zo, ni na san ba zan iya yin nasara ba ba mutanen Audu Iliya, ba mutanen Nura. Shi ma kuma Audu Iliya da Nura ya san ba zai iya cin zaɓe ba in ba su Lawan Faska. Ya san ba zai ci zaɓe ba in ba su Wiɗi. In ya tafi Tanigel ko akwatin Karefa, ya san ba zai iya ciyo akwatin Mati ba, sai na ce Mati a yi. Ko ba haka ba ne? Kamar yadda ni ma na san an je akwatin Jeli dole sai ya ce Bulus da Allah taimakawa Alasan Ado. Na san haka, ba a ɓoye take a guna ba. Ko? To kaga wannan shine daidai, wannan shine daidai. Ba wanda ya isa ya ƙaryar ni kaɗai ne da jam'iyya. Kuma ga ku a zaune, idan wannan laifi ne, don girman Allah ku ce na yi laifi. To akan wannan dai aka taso mun na karya amana, na ci amana, an raba jam'iyya da makiya. Ba wani makiyi a jam'iyya, kowa naka ne. Ba makiyi a jam'iyya, kowa naka ne. Saboda haka umarni na da ku shine, idan mu mun rabu a shugabanni, dan girman Allah ku kada ku rabu. Idan mu shugabanci mun kasa gyaruwa, dan girman Allah ku taimake mu ku gyara kanku. Wallahi al'azimu, ranar da za a yi abun kunya za ta zo. Kun san me abun kunya? Manya su kasa haɗa kansu, ku kuma ku kalle mu ku haɗa mu kai, dole mu haɗa kai a zauna a yabi ɗaya. To kaga an yi abun kunya. Ran da aka bari aka ga wai jela tana kaɗa uwar jikin kare, kuma ai magana ta ɓaci. To wannan ranar za ta zo, ranar da za ku tara muku ce kai zaɓen nan fa mu muke yi, dole ku zo ku haɗa a yi kaza. To ranar nan kaga ya ta je ɗakin ƙanwa, ya za ta je ɗakin ƙanwa. Idan Iliya ya kira ku taro, shine ɗan majalisar jiha a yau, kuma yana cikin jerin shugabanci a jam'iyyance da tsarin mulki. Daga nan yanzu aka ce, ya ce kuna ina, kuka ce muna gidan Alasan Ado, ya kira ku taro, ku je. Idan Nura Ɗan Kadai ya kira ku taro yanzu daga nan ya ji an ce kun zo nan, ku zo, ina neman ku, ku je. Ina roƙon ku, abin da kawai da zan roƙe ku shine dan girman Allah, abin da kowa ya faɗa ku kalle shi, ku gaya masa gaskiya, ku ce kaza ne gaskiya. Kuma ni a cikin ku duk ɗan bura uban da ya fita daga nan bai gaya min gaskiya ba, Allah ya tsine uwata.
Wanda duk ya fita daga nan gidan bai gaya min gaskiya ba, kai Alasan, abin da kai ba daidai bane. Ya za ka raba jam'iyya kowa ya shiga? Alasan, ba daidai bane ka ce wai kansila kowa ya samu. Alasan, yadda kai ba daidai bane ka ce jam'iyya sai an ba su Sule Shuwaki, sai an ba kowa kasansa. In dai wannan kuskure ne, dan girman Allah in za ku fita daga nan, ko mutum ɗaya ne ya ja ni gefe ya gyara min dan girman Allah. To wannan ce nake so in kun je gaban Nura ɗan Kade, in ya faɗa abin da ba daidai ba, dan girman Allah ku gaya masa, Nura, wannan ba daidai bane. In kun je gaban Iliya ya faɗa abin da ba daidai ba, dan girman Allah Michael ku ce masa kaza ba daidai bane.
A saboda haka ne shugaban masu rinjayen na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Sardaunan Rano, ya tura da kansa ba sako ba, inda ya bayyana cewar akwai buƙatar dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC na yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada su yi amanna tare da goyon baya da yin mubaya'a ga shugabancin Alhaji Abdu Tashar Inji, domin kuwa
Ya ce Tashar Inji ya koma ya zama shugaban jam'iyya, na bi. Kuma duk wanda yake cikin ku anan ina roƙonsa dan girman Allah ya bi Tashar Inji, shine shugaban jam'iyyar APC a garin. In ya kira ku taro ku je, amma shi ma na ɗora masa wannan karatun, in ya gaya muku ƙarya ku ƙaryata shi, ni ma in na gaya muku ƙarya ku ƙaryata ni. Kuma yadda Tashar Inji zai kira ku taro ku je, idan Siraja Yakubu Yalwa ya yi kira a mazaɓar Karefa a matsayinsa na shugaban jam'iyyar Karefa a yau, to kowane ɗan banza ya je ya muwaya a can, ya je ya bi shi, shine shugaban jam'iyya na mazaɓar Karefa. An zo an rantsar da shi a gaban ku, a gaban gwamna Isa Bobi. Ai ka gani yau a shugabancin jam'iyya na ƙaramar hukumar Tudun Wada, chairman, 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 chairman guda shida wanda Al'asan ya ce a yi ne aka yi su. Biyar ne su ma na yadda a yi, domin su ma mutane na ne, sun taimake ni. So idan kana maganar raba raba din, me aka ɗiba, me aka rasa, me aka samu, wallahi in ka haɗa lissafin gaba ɗaya, ni ɗin ne da ke da riba. Saboda haka a daidai wannan lokacin a cewa na zo ina maganar cewar wai a ɓata ko a je a zagi wani ko kar a bar shugabanci, ba daidai bane. Ni na yi kira kowa ya bi shugabanci. In shugaba ya kira ka, ka ansa, amma in ka je gaban shugaba, ko dodo ne shi, ka gaya masa gaskiya. Haka kuma sauran shugabanni ma shugabanni ne. Yau a ƙaramar hukumar Tudun Wada, sakataren jam'iyya marubucinta, ai kaf ƙaramar hukumar Tudun Wada mutum ɗaya ne. Wa sunansa? Sule Lawan Shuwaki. Shi ma in ya kira aje. Kuɗi ko da za a tara wa jam'iyya ta aiki, in gwamna zai bada kuɗin aikin jam'iyya, kuɗi kun dai san matsayin kuɗi a siyasa, to ko baka so a hannun suwiɗi za a tara a aje, shine ma'aji. Ka ga lissafi, kana da shugaban ƙaramar hukuma mai karɓar grant. Ka ga lissafi, kana da sakataren mulki wanda shi yake rubuta a yi ko a bari. Ka ga jam'iyya tsarinta, kana da ma'ajin kuɗi wanda in za a bada kuɗin aikin jam'iyya shi zai tara. To kuma me zaka nema? Ai sai dai ka nemi yadda Allah, sai dai ka nemi yadda Allah. Saboda haka wannan shine dan abin da zan muku bayani a kansa. Ina fatan Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan mu, Allah kuma ya ganar da mu, Allah ya ganar da mu. Ni da ake ganin kamar a baya ban ba da gudunmawa komai ba, to yanzu kowa zai gane ashe a baya da gari na ake tuwo ake bana a hannu. Kuma a cikin ku akwai shaidu, a cikin ku akwai shaidu, domin akwai wanda ake hidimar da su tun da ake zaɓuɓɓukan nan. Wallahi azimu babu zaɓen da za a zuwa in banda na farko, dan ba zan yi ƙarya ba. Zaɓen farko da na zo, wani sa'in na je ƙarefa ma dan baba ne ke zuba mun mai a mota, ba abun kunya bane. Na je Tudun Wada, wani sa'in Tijani shi ne ya ce ya man motar da mai cika, wallahi ya dan ja ya zuba mu. Amma in banda wannan zaɓen farkon da na zo a ƙara-ƙara, ko ba abun kunya bane yayi, dama ba da ƙarfin kuɗi nake ba, da ƙarfin kuɗi nake yi. Babu zaɓen da aka zo a Tudun Wada, ko na gwamna, ko na shugaban ƙasa, ko na ɗan majalisar jiha, da ba ni ne nake bada akalla kashi 75 na kuɗin da ake zaɓen nan ba, wallahi lazim. Wani lokacin ma in zo nan, duk inda ga sabon kuɗin nan an bayar a zaɓe, wallahi azimu ba a banki nake zuwa na karɓa ba, wallahi a kasuwa nake saya in biya. In kaga an baka 10,000, to 11,000 na saya wallahi. In kaga an baka miliyan 1, to 1,100,000 na saya. In saya in kawo su a canji domin su taimaka muku wajen bada goron sallah ko wajen bada kuɗaɗe ga akwatuna da za a yi aikin zaɓe da aka saba na gudanarwa. Amma saboda rashin gaskiya, wani lokacin canjin ma in na zo da shi, wallahi tallahi waɗansu ne za su canje sai su baku tsofi. A cikin su akwai wanda za su fito da nasu tsoffin kuɗin su canji sabbin su ɓoye a gida da su da matansu, sannan su aika da tsoffin kuɗi ya je akwatu.
Shi yasa wani lokacin za ku ga ana muku miss. To duk zaɓen duniya a akwati in kuka ga da tsohon kuɗi da sabon kuɗi, to an canja tsohon ne. In ba a nan wajen yan kifi aka canza ba, to a wajen jeli ne aka canza, wajen sifilis. In dai kaga tsohon kuɗi a akwati a yaryasa, in dai kaga tsohon kuɗi a gindin akwati a yaryasa ko da sallah, ina tabbatar maka ko dai a nan wajen yan tumatir nan kai hannun dama gindin dogon area nan, nan aka canje, aka canji sabbin aka baku tsofin, ko kuma bayan an gangara da su wajen jeli kafin a shiga gari bulis ya tare a gindin Dorawa ya karɓi canji ya aika muku da tsohon kuɗi. To kaga mutumin da yake wannan wai shine za a ɗaga kai a ce wai wannan wai bai isa ba, bai isa ba.
Shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai, Sardaunan Rano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya kuma gode wa mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, bisa ta gomashi da kuma yarda da amintaka da ke tsakaninsu da shi. Hasali ma leader ya kara da cewar:
Ina godiya ga Allah da abin da gwamna ya yi min daga saduwar mu da shi zuwa yau. Wallahi azimu ina cikin mutane wadda gwamna in ya tashi kiran mutum biyar, ba zan yi karya ba, mai yiwuwa ban kai uku ba ko huɗu, amma in dai gwamna zai rufe ƙofa da mutum biyar a jihar Kano, wallahi azimu zai rufe ƙofa da ni, ko jira ne sai an jira ni. Wannan gwamnan da ake cewa gwamna ya ba da ciyaman na fati, shine ya ban ciyaman na mulki. Yau matata ne shugaban karamar hukuma. Shine ya yadda muka ba da zababbun kansiloli zababbu guda bakwai daga cikin 11. Shi ya yadda muka ba da sakataren gwamnatin karamar hukumar Tudun Wada, gwamnan ne. Wannan gwamnan shine ya taimake mu muka samu advisors wajen guda takwas. Wannan gwamnan in na dawo kaina shine ya taimake ni tun a takarar baya na zama dan majalisar tarayya, na je na zama chief whip, bulaliyar majalisa. Bai gaji da ni ba, ya sake tsaye da ni na ci zaɓe a wannan general election na ƙarshe, ya mai da ni majalisa. Ba da ƙarfi na zama majority leader ɗin nan ba, wallahi azimu da yardar Allah ne da yardar Ganduje. Wannan same governor din shine wadda bayan na samu akasi a kotu, wanda a wannan lokacin suna na ma tsohon dan majalisa, in gwamna ya ga dama zai iya canza dan takara, bai canza dan takara ba, ya ce Alasan dai shine dan takararmu. Wannan gwamnan ya dawo ya sake miƙa muku ni, ya ce ga amana, ku zaɓi Alasan Ado. Ina can muna kokawar zaɓe na biyu na dawowa majalisa, gwamna na Abuja ba dare ba rana. Wallahi azimu goggo, goggo uwar albarka ita ce take faɗa, wallahi azimu bata taɓa fita ƙasar waje da gwamna ta ga hankalinsa ya tashi ya dawo gida a dawo gida ba, sai da maganar zaɓe na aka rushe shi za a sake zaɓe. Wallahi tallahi haka goggo ta ce. Suna can hankalinsa na nan irin zaɓe na ba, wallahi azim. Ya zo kuma ya bada tanadin duk da ya dace ya bada tanadi da gudunmawa ko aka yi zaɓe na koma. Ana zaɓen nan shi kuma yana Abuja ba dare ba rana, sai da ya tabbatar cikin ikon Allah ya rufe ƙofa, ya karɓi kujerar nan daga hannun Baba Buhari ya bashi, shugaban jam'iyya ya bashi. Aka gama zaɓe na ƙasa da kwana 7 na koma, 'yan majalisa 'yan uwana suka sake yadda suka bani wannan kujerar. Duk wannan Allah ne ya mun, amma gwamnan nan dai shine sila. Gwamnan nan ma da ya rasa ma abin da zai mun, da yake ya san ni shagwababbe ne, ya mun abin da duk yake so. A ƙarshe sai zo ce yau yau zancen nan da nake yi, Alasan Ado, ka je masarautar Rano, kai ne Sardaunar Rano.
Baya ga wannan ne kuma shugaban masu rinjayen ya bayyana cewar ko ba komai idan mutum ya duba a tsanaki ya kalli tsarin shugabancin wannan ƙasa tamu Najeriya, ya irgo tun daga kan shugaban ƙasa zuwa kan ofishin shugaban masu rinjayen, ya san ya zama wajibi a sanya shugaban masu rinjayen a tsarin mulkin shugabannin wannan ƙasa tamu Najeriya. Hasali ma dai yana ɗaya daga cikin masu faɗa aji a wannan ƙasa tamu Najeriya. Leader.
Yau yau a lissafi na shugabancin ƙasar nan, ba alfahari ba, cikin godiyar Allah da yadda kuka amince da ni, kun yi ɗaya, kun yi biyu, kun yi uku, kun yi huɗu, kun yi biyar, kun yi shida. Wannan amincin da wannan yardar da kuka yi da ni yau ta mai da ni a jerin shugabancin ƙasa. Abin da ake faɗa fa kenan suke jin haushi. Ɗan talaka talaka ne, ɗan PRP. Yau an wayi gari a jerin shugabancin ƙasar nan in ka ƙirga mutum shida na bakwai dole sai ka sa da shi. Wannan ce ake bakin ciki da ita. Kuma fatanmu shine idan Allah ya kai mu gaci wata rana ko kuma nan da shekara 2 ko 3 in an koma cikin yardar Allah, to za ku ji lissafin nan ya ƙara sama ne cikin ikon Allah. Fatanmu shine mu zo da lamba 4 a jihar Kano, mu zo da lamba 4 a Tudun Wada, mu zo da lamba 4 a Doguwa. Ku gaya min dan girman Allah, akwai abin da ya fi duniya daɗi ranar da aka ce yau ga speaker ya shiga Tanigel?
Da tuta, tuta a gaba, ba wai kawai ɗan sanda da kaki ba, tuta a gaba tana fal fal. A ce kai, ga 'yan sanda da 'yan babura da 'yan atisaye a gaba da masu tafiya a ƙasa, wanda in sun ga katon man za su doki wofi. A ce wai ya ɗauki hanya zai je Jitan Dutse, ko a ce a gan shi ya tafi Tuku, zai je ya gaisa da mai anguwa Samaila. Dan girman Allah, ina tambaye, ko ranar Kirsimeti ta yi wannan daɗi? To wannan ranar ita ce 'ya'yan banza ba sa so. Kuma a gaya musu, a gaya musu, a gaya musu, bi iznillahi, bi iznillahi, bi iznillahi, wallahi al'azimu mafarkinsu ƙarya zai zama. Sun sake, sun sake ɗan zaki ya girma. Wallahi sun sake ɗan zaki ya girma. Sun sake ɗan zaki ya girma. Ba na so in shiga da zurfi, amma dai Ubangiji Allah ya kai mu ranar da kowa zai gane gaskiya gaskiya ce, kuma ya gane ƙarya ƙarya ce, kuma ya ba su ikon bi da kuma aiki da gaskiya. Kamar yadda na faɗa misali ɗazu, ai ba cewa ne Iliya kai ya nemi ɗan majalisar jiha ba, ya nema. Kuma ba zan hana Bullet ya nemi ɗan majalisar jiha ba, ya nema. Ba zan hana Sule Shuwaki in yana so ya nema ba, ya nema. Amma dai maganar shine, ba za ka ci ɗan majalisar jiha ba sai da Tijjani Shehi, ba za ka ci ba sai Sule Shuwaki ya taimaka, ba za ka ci ba sai Ali Bullet ya taimaka. In ka hau hayin burin-burin, sai ka nemi Dr. Ali, ka nemi Alhaji Basiri burin-burin. Wannan shine fa kai abin da nake faɗa. Ni ma kuma duk girman nan da Allah ya mu, da duk takama da ake cewa ina takama da kuɗi, na san kuɗin kaɗai ba zai bani ba. In na zo sai na nemi Nura, in na zo sai na nemi Iliya, in na zo sai na nemi har Alhaji Wada ɗin nan na faskar unguwar mai gari, har da shi sai na nema, na ce da Allah a zo a taimaka. In na je ni wa sunanta in faruruwa, sai na nemi Alhaji Mai Wadan, ce Mai Wada, da Allah a taimaka. In na je na Ta'ala, in na je na Ta'ala, sai na ce ina Yusuf wutan NEPA maganin jemage, kai ma ka zo ka taimaka. Amma dai maganar shine, wani mutum ya dinga kumburi da yan uku uku yana cewa ni ne da Tudun Wada, ni kadai ni ne da Tudun Wada, ni ne da Tudun Wada. To wannan ne muka ce la, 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 ba zai yiwu ba. Inna akramakum indallah ataqakum. Mafifici a wurin Ubangiji shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. Kuma na faɗa ɗazu, kuma kun ce haka aka faɗa muku a Krista, cewar tarayya a haɗa kai ita ce nasara, amma a ɓata ba za a yi nasara ba. Saboda haka jam'iyyar APC yanzu, wani da ƙafa a hannunsa, wani da wutsiyar, wani da kafar gaba, wani da kafar baya, wani tumbin ma ya riƙe a tsakiya, wani ya riƙe kunne. Saboda haka idan mutum yana so a zauna lafiya, ya zo a zauna lafiya. Idan kuma mutum yana son ya tsiya, to dai kafa ɗaya ya riƙe. Kaga kenan sauran wanda suka riƙe sauran makamai na riƙewa, ka san mutum ɗaya ba zai rinjaye su ba. So wannan shine saƙona ga al'umma, wannan kuma shine umarni na gare ku. Ina fatan wanda magana ta masa ba daidai ba ya gafarce ni. Kuma ina roƙon dan Allah, ko ba za a iya gaya min a nan ba dan kunya ko kara, idan a cikin ku akwai wanda ya ji wani wuri da na kara, ko ya ji kamar nan gurin ba haka ya kamata a yi ba, dan girman Allah, ko ba a gaya min nan ba, in an koma gida a kira ni a waya ko a yi min text a ce to maganganun da kai duk sun yi, amma wuri ɗaya da Allah Alasan ka gyara kaza. Kuma su ma an kun je gurin su ku gaya musu. Wannan shine zai ba mu nasara. Ina fatan Ubangiji Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya mana jagora, da kuka zo lafiya Allah ya mai da kowa gidansa. APC, APC, APC! Najeriya! Najeriya! Jihar Kano! Jihar Kano! Shugaban jam'iyya a jihar Kano! Shugaban jam'iyya a jihar Kano! Duk abin da na faɗa ba ku bani ansa. Shugaban jam'iyyar jihar Kano! Shugaban jam'iyyar Tudun Wada, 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 jam'iyyar Tudun Tudun Wada, jam'iyyar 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 Tudun Tudun Wada, jam'iyyar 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 Tudun Wada, jam'iyyar.